Daga Katagum Local Government Guest House, inda shugaban karamar hukumar Katagum yake raba masu buƙata ta musamman kayan abinci don su yi azumi lafiya. Yadda ake fitowa kenan a Katagum Local Government Guest House. Kai ma ka samu ko? An bata ko? Kowa ya samu? To madalla. Kin samu ko? Yawwa. Kun san wanda ya baku ai? Ƙauren Azare.
To. Yan uwa, muna gaya muku dama muna addu'a, muna roƙon Allah, Allah ya ba mu shugaba mai son mu. Allah ya ba mu shugaba mai son mu. Allah kuma ya kawo mana shugaban da yake son mu. Muna kuma addu'a in Allah ya baiwa masoyinmu, Allah ya yi masa jagora. Ba wai yadda shi yake so ya yi ba, a'a, mu jagorancin Allah muke so a gare shi. A Ƙauren Azare muna maka addu'a. Mun yi maka addu'a Allah ya baka wannan kujera, Allah ya zaɓe ka. Gashi kana ƙarƙashin Ƙauren Bauchi masoyinmu, kai ma kuma gashi Ƙauren Azare masoyinmu. To dukkan ku muna muku addu'a Allah ya muku jagora baki ɗaya.
Dan ta haka, insha Allah za mu kwatanta muku adalci. Insha Allah dukkan abubuwan da muke gudanarwa na mulkin mu za mu yi da ku. Kwanaki da ya wuce kwana 3 zuwa 4, Allah ya ba mu iko mun gabatar da tallafin kayan abinci. Wannan tallafi an gabatar da shi wa al'umma ne. Yanayin yadda kuke da wata nakasa, shi yasa ba mu gayyace ku a wajen ba saboda kokuwa ko wani abu makamancin haka. Wannan dalilin ne yasa muka keɓance da ku, muka ware ku a gefe guda, muka kira ku kwanku da kwarkwatar ku domin ku fito kuma wani rabon da muka yi a can mu zo mu gabatar muku da shi. A taƙaice wannan dalilin ne yasa muka gayyato ku, kuma insha Allah kuma yadda kuka zo nan, kowa in Allah ya yarda za a ba shi ɗan ƙaramin buhun shinkafa wanda zai je gida ya amfana da shi. A wannan wata da muke ciki mai alfarma, ba za mu gushe ba da ƙara neman addu'o'inku, saboda addu'o'inku suna da mugun tasiri a gare mu. Addu'ar da muke buƙata shine muna neman addu'ar ku, Allah Ubangiji ya zo da mu akan daidai. Allah Ubangiji ya ba mu ikon kyautata wa al'umma gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya sa dukkan abubuwan da za mu yi mu kwatanta adalci. Allah ya sa dukkan abin da za mu yi wanda ba daidai ba ne, Allah ya hane mu da shi. Allah Ubangiji ya sa yadda muka shigo wannan wata mai albarka lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya sa muna daga cikin ƴantattun bayinsa. Allah ya sa ibada da muka yi duk ta zama karɓaɓɓiya. Ba za mu tsawwala da jawabi ba saboda yanayin lokaci.
Amma muna kokuwa dan Allah, dan Annabi, ko ka fa haka ko ka tsaya a haka, mu dai kai taimako ka hana mu bara. Wannan bara fa mu ta dame mu. Yawwa, ka san yadda za ka yi da makafi, yadda kake son mu, to mu ma muna son ka. Ba su shuka abin tsiya ba, kai ma gashi ka ɗauki abin arziki ka ne wa musulmi, kuma ka ne wa mabukata. To duk wanda ya wa mabukata ya taimaki addini, Allah shi ma zai taimake shi. Da kai da Ƙauren Bauchi, jagaban Katagum, Ubangiji Allah ya baku abin da kuke nema, Ubangiji Allah ya sa ku haye sama.